Haƙuri da Ƙiyayya kashi na huɗu. Haƙuri da Ƙiyayya kenan, littafin da ya samu rubutowa daga Aisha Wakili, har ila yau daga taskar Ɗan Hamza. Mun je zuwa cikin kashi na huɗu. Bayan ta fito daga banɗaki ta gasa jikinta ne ta ɗan dama dama, ta samu ɗan kwali ta ɗaure goshinta da ke zub da jini. Har zuwa yanzu jiri ne ke ɗibanta. A haka dai ta kwanta, ajiyar zuciya take saukewa, baccin wahala ya ɗebe ta. Bata farka ba sai ƙarfe 2 na dare. Shi ma cikinta ne ke neman agaji na safe na rana kai. A hanzarta ta miƙe ta jawo kulan abincinta ta fara ci kamar me. Bayan ta gama ne ta ji ƙarfin jikinta, ta zaga bayi ta ɗauro alwala ta yi sallah. Ta daɗe a sujjadanta na ƙarshe tana kai kukanta ga Allah ya kawo mata mafita da ɗauki, ya kawo mata ƙarshen wahalan da take sha ɗin nan kamin ta miƙe a sallanta. Kira gare ku ne a nan ‘yan uwa mata da za mu yi. A duk halin da kika tsinci karki a kanki a ciki, ‘yar uwa, kar ki manta da Allah, domin shi ne kaɗai mai yaye wa mutum duk matsalolin da yake ciki. Ba wai za mu ce ba zai nemi mafita ba fa, a'a, mu fara neman mafita da neman agaji a wurin Allah tukun kafin mu nemi taimakon wasu ‘yan adam. Bayan ta idar da sallah ta ci gaba da karatun Ƙur'ani da take yi, wadda ya zame mata abokin hira. Kwana biyu ta ji ƙarfin jikinta, wani irin yanayi take ji yana ziyartar ta, alamun rashin lafiya. Idan tana tafiya jiri take gani tamkar za ta faɗi, ga matsanancin ciwon ƙirji da ko abinci take ci da ƙyar yake gangarawa. Numfashinta ma in sai season yake yi kamar mai asma. Abin ya fara cin ƙarfinta saboda duk ta fice daga hayyacinta. Kana ganinta za ka rantse da Allah cewa ba Yasmin ba ce, saboda kwata-kwata ko wacce ta shekara tana kwance a gadon asibiti jinya ne, babu abin da za ta gwada mata. Ba abin da za ka hanga sai ido da suka yi ƙulu-ƙulu da su, sai uban fari da suka yi jikinta ko ina ya yi fari, alamun ba ta da jini sosai da sosai. Aiki kaɗan za ta yi ta fara haki, sai ta yi da gaske take samu ta dawo hayyacinta ta samu nutsuwa. Shi kuwa Zaidu ba abin da ya dame shi saboda harkan shi yake yi, yana soyewar shi da 'yan matan shi. Kwata-kwata ya manta da zancen Yasmin. Kamar kullum idan ta tambaye shi, in an tambaye shi Yasmin, sai dai ya ce tana lafiya. Su kuwa sun kusa samun hutu, za ta zo ta yi kwana 2 da zaran sun samu hutu. Hakan ne ya ɗan lafa, ya sa hankalinsu ya fara kwanciya. Idan ba haka ba da ta ce komin dare komin dare ne dole za ta je ta ga Yasmin. Kuma ko da tun safiya in ta tafi makaranta ne ya kamata a ce ta dawo, kuma ya kamata a ce ta samu lokaci ta gansu. Mai almajirai da aka kawo mishi magana kullum yakan gani Zaidu, yana ganin Zaidu. A duk lokacin da Zaidu ya zo gida a kwanakin nan sai gaban shi ya faɗi. Ya rasa dalilin da yasa yake jin mummunan faɗuwar gaba in ya ga Zaidu. Tabbas ya san da babbar matsala, amma yana tunanin ta ina zai bullo wa lamarin. Yasmin tana kwance kan kujera mai cin mutum uku, ta miƙe kenan kuwa tana hutu. Mimi ta shigo ta dube ta, ta ja tsaki tare da cewa, ke kan dai an yi karya mara zuciya, a wulaƙanta ki, a tozarta ki, a dake ki, har yanzu kin ƙi rabuwa da mutum sai ka ce mayya. Kallonta Yasmin ta yi daga sama har ƙasa ta ce, ke ce dai mayya kuma karuwa tsinanniya yar bariki. Kin rasa mafaɗi, kin rasa tarbiyya. Idan ba haka ba, ba aure kika yi da shi ba, me zai sa ki zo ki tare ki yi ta bashi kanki? Gidan ubanki ne da kika ce da yake ke ɗin daƙiƙiya ce mayya. Me yasa? Gara ni gidan mijina ne kuma ɗan uwana ne, ko ba aure zan iya zama a gidan shi. Akwai dangantaka mai ƙarfi wadda ko mutum ya ƙi Allah dole ya yarda da hakan ɗin. Ke kuma fa gayyar arna a idi, habawa su Mimi, me za a yi banda harzuka? Ta iso kusa da Yasmin ta ɗaga hannu wai za ta mare ta, riƙe hannunta ta yi da sauri ta zabga wa Mimi mari a kuncin dama, ta taro ta da na hagu tare da dubanta ta ce, ki kuskura ki ce za ki wani abu. In kika ƙara kuskuren cewa za ki taɓa jikina, za ki gane. Shi kurtunki da kika ga yana doka na ina ƙyale shi, daraja guda biyu yake ci. Hakan yasa ban taɓa tunanin maida masa da baƙar magana ba ko ramawa. Ke kuma da kika kasance kilaki karuwar banza, baki isa ki taɓa ni ba. Kuskuren hakan da zaki yi, zaki yi da na sani mafi muni. Nan Mimi ta kama Yasmin da dambe suka fara fafatawa, inda cikin taimako na Ubangiji Yasmin ta samu sa'a ta yi mata lillis. Ba ƙaramin duka ta mata ba, tana ta ihu. Lokacin da Yasmin ta koma ɗaki ta fara tunanin meye abin yi, ta san tabbas yanzu idan Zaidu ya dawo to lallai ita ma jikinta zai gaya mata. Tagumi ta yi kawai ta ɗauki wayarta ta ɗaure shi.
A cikin zaninta. Ta ɗaure da kyau, ta shirya dam yadda ya kamata, ta sa takalminta tare da niyyar fita daga ɗakin. Tana jin muryar Zaidu ta miƙe ta ɓuya, ta ce, "Lallai yau za a yi ta. Ina take?" Bayan an gama mishi bayani ya ce, "Yau sai na kashe yarinyar nan mara tarbiyya, mara mutunci." Cikinta ya tsori ya ɗori ruwa ba kaɗan ba. Ta san yau za ta sha azaba, azaban da za ta sha sai Allah kawai ya sani. Da sauri ta koma bayan ƙofa ta laɓe. Daidai lokacin da ya shigo, yana shiga ciki bai ganta ba, ya yi hanyar bayi. Yana shigewa bayi ta rufe ƙofar direct ta fice waje. Gudu take, inda Allah ya taimake ta babu wani abu. Daidai lokacin fita ta je ta take Mimi a ciki. Wayyo Allah! Wani uban ƙara ta sa ta fice a guje ta yi bakin gate. Bisa sa'a kuwa babu wani abin da ya tsaida ta, ta fice a guje. Tana fita ko ya hango ta ya fito, shi ɗin ma ya mara mata baya. Gudu suke yi na cin suka fara cin karensu ba babbaka, suka kasa gasan tsere. Nan Yasmin ta juya inda ta hango shi ya kusa kamo ta, ta ƙara wa motar ta mai da gudu. Gudu suke shi da ita ba ji ba gani, ba ta daina gudu ba, shi ma bai daina binta ba. Inda suka iso bakin titi, daidai lokacin da bisa rashin sa'a kuwa wata mota ta yi tafiyar ruwa da Yasmin, ji kake yi ƙiƙu ta yi jefa da ita gefe guda, wadda ya sa Zaidu ya yi mugun razana, ya yi gefe dafa wani bango na wani shagon da ke kusa da shi a wurin. Da sauri mai motar ya fito, salati yake ka ce menene. Mutane suka taru. Da sauri ya ce ma wani, "Da Allah ku taimaka a sa mini ita a mota." Ajlal, sunan da ya kira shi da shi kenan, "Buɗe mini motar nan kar na yi kisan kai." Da sauri Adlal, wadda aka kira da Adlal, ya buɗe motar ɗin, ya dawo tare da cewa, "Uncle, na buɗe." Da sauri ya sa ta a motar ya rufe, suka shige, ya shige gidan gaba ya ja mota. A 360 yake gudu kamar zai tashi sama, yayin da Adlal ya yi mugun tsurewa ganin irin gudun da uncle ɗinsa yake a motar nan ba na lafiya ba. Cikin mintunan da ba su wuce 10 ba zuwa 20 ya isa General Hospital da yake Ɗan Musa. Suna shiga gate kuwa wayaye da patient akan waiwayaye yana da patient a zo masa da gado na tura marasa lafiya. Yana parking, wasu nurse guda biyu suka iso. Da sauri ya buɗe ƙofar mota na baya, suka cicciɓe ta ya sa ta kan gado. Da sauri ya ce da nurse, "Let's go, let's go, let's go, mu je, let's go to emergency." Ganin yadda hankalinsa ke tashi ne ya sa su ma suka yi sauri yadda ya ce. Suna isa emergency, direct special room aka shige da ita. Da kanshi ya tuɓe ya sauya kaya zuwa na kayan aiki. Yana duba hannunta ya ga hannunta ya yi fari sal, hannun babu alaman jini. Buɗe idanunta ya yi take ya ƙare mata kallo, ya tsorata. Da sauri ya kira wata nurse ya ce, "Maza maza a je extra, a je a kamin extra blood." Ta ce, "No problem sir, last one ne guda ɗaya ya rage, akwai wadda ya rage ɗazu aka yi amfani da shi, sai dai akwai ɗaya, maza maza a je a kamin." Ba a fi minti 20 ba aka shigo da ledar jini. Da sauri ya saka mata, ya fara dressing na raunin da ke jikinta, inda ya sa mata bandeji a goshinta. An ɗauki minti 30 da sa mata jini kan ta fara motsi da hannunta. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya ji hankalinsa ya kwanta. A lokacin ya tuno da Ajlal da ya bari a mota. Da gudu ya fita zai nufi gun motar shi, sai kawai ya ji an riƙe shi tare da cewa, "I'm here with you, uncle." Juyawa ya yana murmushi, ya rungume shi tare da cewa, "I'm sorry, my Ajlal." Riƙe masa hannu Ajlal ya ce, "Stop saying sorry, I like you. Ka ceci rayuwarta. How is she now?" Murmushi kawai ya ce, "She is fine, mu je ka ganta." Nan suka shige ciki tare. Ajlal ya ganta a kwance tana bacci, ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, uncle, I'm happy da bata mutu ba." Dariya uncle ya ce, "She will not die, my Adlal. Yanzu mu je lab a ɗebi wani jinin, saboda wannan jinin ba zai ishe ta ba." Adlal ya dube shi ya ce, "Uncle, you mean kai ka bata jininka kenan?" "Kwarai kuwa, ni na bata jinina, saboda babu na saidawa, kuma bana son a riƙa yawan sawa mutum jinin da ba a san daga inda ya fito ba." Murmushi Adlal ya ce, "That is why I too like you, my uncle. You are a such good helper." Dawowa kusa da gadonta ya inda ya kura mata ido, can ya ɗago kansa ya ce, "My uncle, kana kama da patient ɗin nan naka fa. Ko dan ka bata jini ne, jininka da ke shiga jikinta yasa kuke kama?" Dariya uncle ɗin wadda aka kira da uncle ya yi, sannan ya ce, "Adlal, shirmenka na da yawa. Dubawa kawai daga sawa mutum jinin da ke jikinka shikenan sai ku yi kama.
Kai dai ka duba da kyau. Ajlal ya ce, "Uncle kenan, ka zo ka gani mana, da gaske nake fa, kuna kama." Inda ya matso tare da cewa, "Kai, me zan gani?" Inda ya nuna masa fiskan Yasmin tare da cewa, "Look at her face, iri ɗaya da fiskan ka, komai da komai, ga kuma lips ɗinta ma shi ma irin naka, pink. Uncle, ka dube ta da kyau tukun, kuna kama, ba da wasa nake maka ba." Inda ya dawo ya ƙura mata idanu, ya ga da gaske ne fa abin da Ajlal ke faɗa. To menene haɗin su da ita da za su yi kama? Kai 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 kai, to manta da Allah, ai kama da kama dai, masu kama ɗaya a duniya suna da yawa, don haka wannan babu wani haɗin da muke da shi. Uncle kenan, ba zai yiwu ba. Duban Ajlal ya yi sannan ya ce, "This is the example of ikon Allah." Dariya kawai ya ce, "Shikenan, mu je zuwa, mu jira lokaci." Inda dariya ya yi sannan suka tafa suka fice. Daga haka suke wani lokaci abu dai ya rasa matsaya sai ce, "This is the example of ikon Allah," idan har ya rasa matsaya akan abu kamar yadda ya faɗa yanzu. To shikenan. A gefe guda kuwa doctor dai kala kala test ya yi mata kala kala a jikinta ba kaɗan ba. Saboda haka bayan result na test ɗin da ya mata ya fito, inda aka kawo masa result ɗin nan ya duba, sakamakon ya nuna tana da malaria mai tsanani a jikinta, yayin da ulcer ma tana da shi, ya mata mugun kamu, BP kuma jininta ya hau ya kai 170. Gaban shi ne sai da wani mugun faɗuwa. Wannan ƙaramar yarinya ne hawan jini da ita har 170? Tunanin me take, me damuwarta, me yake damunta? Ya salam, tana cikin hatsari kenan, saboda she is too young for that. And me ma ya jawo mata ulcer? Duk dai ya tara tambayoyin ya bar su a zuciyarsu har sai ta farfaɗo. Inda ya koma mota yana so ya maida Ajlal gida. Lokacin da suka isa mota ya buɗe bayan ne kawai zai ajiye rigar shi da ya ɓaci da jini, sai ya ga waya kan kujera, ya ɗauka ya kunna, ya duba account balance, babu ko sisi. Ya shiga duba namba, yana dubawa ya ga abokin rayuwa a farko. Gaban shi sai da ya faɗi, bai san dalili ba. Inda ya kwashe namban ya kira, har ya gama ringing ba a ɗaga ba, ya ƙara kira, sai da ta kusa tsinkewa aka ɗaga. "Hello, please, kai ne mai wannan namba? In kai ne mai wannan nambar, kana da patient a General Hospital emergency special room." Sannan ya kashe wayar. Zaidu na jin haka ya fara murna tare da cewa, "Eh to, bata mutu ba kenan, zan je domin na samu na cika alkawarin dukan da na ce zan mata." Tirƙa shi. Masu sauraro, kun ji wannan baƙin mugun. Wato ba ma lafiyar shi ne damuwar shi ba, da lafiyar ta ba ne kai damuwar shi, alkawarin da ya cika yake so ya cika na dukanta ne ko sai ya aiwatar da nufinsa, burinsa kenan, yayi alkawari. Babban magana kai, to wannan alkawarin yayi, to ni ma dan shirya dan ɗauki alkawari, ko gawanki ne sai na daka, amma dai ban san waye ba tukunna. Allah dai ya shirye ka in kai ɗin mai shiryuwa ne. Wannan labari ya samu rubutowa daga Aisha Wakili, matar Ahmad. Hey, gaisuwa kuma da sadaukarwa ga maman Ahmad. Wannan kenan. Bayan ya kashe wayar ne ja mota suka wuce gida. Ko da suka isa gida bai gama parking ba, Ajlal ya buɗe ƙofar mota ya fice da gudu ya shige cikin gidan. Dariya Dr. Uncle ya yi sannan ya bi bayan shi. A falo ya iske Ajlal ya zauna, shi ma ya zauna kusa da shi ya ce ya zauna. Wata mata ce ta fito daga gefen falo ɗin da murmushi ta iso gare su tare da cewa, "Dama na faɗa maka, sai dai ka yi yawon ka kai kaɗai, uncle ɗinka ba zai wani kai ka yawo ba, ka ce mini ba haka ba?" Kallonta ya sannan ya ce, "Ammi, you know my uncle fa, kin san jarumi ne, akasi aka samu, shi yasa ba mu je ko ina ba. A hanyar mu na tafiya uncle ya buge wata yarinya, saura kaɗan ta mutu, saura kaɗan ta die, but God is in control." Cikin sauri Ammi ta kalli Dr. Uncle tare da cewa, "Tell me something, my son, da gaske ne?" Gyaɗa kai kawai yayi. Take ya kwashe abin da ya faru kawai ya faɗa ma, ya yi mata bayani da dai abin da ya faru. Ammi ta jinjina ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya ƙara karewa. Marwan, ina so kamar yadda ka tashi da taimako da son jama'a, Allah ya baka mace ta gari, ku haifo min jikoki masu albarka kamar Ajlal mai big head." Tashi Ajlal ya yi tare da buga kafa, wai shi an ce mishi mai katon kai nan. Marwan ya ce, "Come on, my boy, don't mind and me, and she wasa take yi about your friend, baka da wani damuwa." Dukansu dariya suka sa. Sannan Marwan ya ce zai tafi. Ya je ya yi wanka, ya bar Ammi da Ajlal suka fara hira. Bayan ya gama wankan ne ya sa ƙananan kaya ya kwanta a kan kujeran da ke ɗakinsa, yana tunanin yarinyar da ya buge da irin halin da take ciki.
Kafin ya koma ya duba ta ya gaji. Wayar shi ya ɗauka ya kira nurse ɗin da ke night duty, ke tambayar ta halin da take ciki. Take faɗa mai jinin ya ƙare duka, yanzu sun sa mata drip kuma zai kai zuwa safiya. Sun mata alluran bacci, da zaran ta farka tana surutai. Sai da ya tabbatar tana cikin ƙoshin lafiya sannan ya kashe wayarsa. Inda ya kwanta yana addu'ar Allah ya bata lafiya ya tashi kafaɗarta. Yana so ya ji meye damuwarta da ya jawo mata hawan jini haka, yana tunani. A haka bayan ya idar da sallar magariba ya je gun Amme ya ci abinci, sun ɗan taɓa hira inda ta dube shi ta ce, "Ajlal, maimaita abin da ka faɗa ɗazu." Da dariya Ajlal ya ce, "Yawa uncle, tell her." Ina ce wannan yarinyar ta yi kama da kai. Cikin dariya Marwan ya ce, "Haka ka ce ai." Ajlal ya fara buga kafa tare da cewa, "Uncle, please tell Ammi the truth." Ammi ta yi dariya ta ce, "Ajlal, rigima ho. Marwan, faɗa mini kar Ajlal ya yi kuka." Nan Marwan ya ce, "Haka ne Ammi, sai dai ba wani kama muka yi ba, kawai yanayin halittar mu ce, kuma kin san Allah na iya yin ikonsa a ko ina a lokacin da ya so." Ta gyaɗa kai ta ce, "Shikenan, mu canza chapter." Wannan kenan daga cikin littafin mu mai taken Haƙuri da Ƙiyayya, kashi na huɗu. Washe gari da wuri Zaidu ya shirya, bayan sun yi breakfast da Mimi ya ce zai je asibiti ya ɗauki sabuwar dorinarsa da ya sayo ya sa a aljihu. Mimi ta dube shi ta ce, "Haba baby, ka rabu da yarinyar nan haka mana, tana gadon asibiti sai ka dake ta. Gaskiya babu adalci a lamarin nan, ka bari dan Allah." Kallonta kawai yayi galala sannan ya ce, "Ai dan ke zan je na mata hukunci, ko ba ke ne kika ce min ta yi dambe da ke ba? Yanzu sai ki ce wani na rabu da ita bayan kin sa na yi rantsuwa sai na da ke ta." Mimi ta dube shi ta ce, "To ka yi istighfari, amma dai ka rabu da yarinyar nan. Lokacin da na sa kai rantsuwar babu abin da ya same ta, amma yanzu na yafe, ka bar shi." Tsaki ya ja sannan ya ce, "Ba zan yi istighfari ba, dole sai na da ke ta." Ya fice fu ya bar Mimi da take tsaye kamar dutse da mamaki. Bai bar ta ta motsa ba ya fita. Yana fita kuwa ta kaɗa kai tare da cewa, "Lallai Zaidu original mugu ne cikakke. A hakan ne wai zan yi rayuwa da shi? Ina gara mu ƙaraci wannan sharholiya." Yana isa asibiti direct emergency ya nufa, ya shiga ciki ya nemi special room da ke nurse ɗin da ke duty ta fita ta tambaye shi wa ya zo nema, ya ce kanwar shi ce da aka kawo jiya nan. Nan nurse ɗin nan ta kira Dr. Marwan ta faɗa mishi ga ɗan uwan yarinyar nan ya zo daidai lokacin da Marwan ya shigo gate ɗin asibitin, don haka ya ce a bar shi ya shiga ya ganta. Ta nuna masa ɗakin da hannu ya wuce, yana zuwa bakin ƙofar ya sa hannu ya ciro dorinar shi ya miƙar da ita. Nurse tana hango shi ta jikin mirror da ke ta side ɗin da ke wurin tana zaune, tana ganin yadda ya miƙar da dorina gaban ta ya faɗi. Ta ɗauki waya ta kira Dr. Marwan ta ce, "Doctor, please kai sauri ka zo, ban yadda da gayan nan ba wadda ya zo duba patient ɗin nan." Da sauri ya ce, "Okay, I'm coming." Ya katse waya. Yana shiga kuwa ya hango ta kwance akan gadon marasa lafiya. Kana ganin yanayin baccin da take kasan baccin wahala ne, hannunta ɗaure da drip. Ya iso kusa da gadon nan, dorinar da ke hannunsa ya ɗaga ya zabga mata. A firgice ta farka da ihu tana bashi haƙuri. Bai daina ba, ruwan da ke ɗaure a hannunta nan ya sa ya cizge, nan fa jini ya fara zuba. Bai damu ba ya ci gaba da dukanta tun tana kuka da sauti har muryar ta ya dishe. A hankali take cewa, "Ya Zaidu, don Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni." Kamar ba da shi take ba. Daidai lokacin da ya iso gare shi ya ɗauke shi da wani lafiyayyen mari, kan ya dawo hayyacin shi ya ƙara masa na biyu. "Mahaukacin ina ne kai? Muna neman lafiyar ta ka zo kana dukanta, za ka ɓata mana aiki. To ka sani duk abin da ya same ta sai na yi shari'a da kai da duk uban da ya tsaya maka." Ya juyo gare ta, ganin tana layi za ta faɗi ya isa gare ta, kan ya isa ta ma kai ƙasa sumammiya, jini na ƙara fita ta baki da hancinta. Ta ya ɗaga ta ya sa ta kan gado, kira nurse da ke wajen suka fara bata taimako. Ya juya kawai ya ga Zaidu na duban shi, amma bai ga alamun nadama a fuskar shi ba. Take ya isa gare shi ya fisge dorinar hannun shi ya fara lafta masa ba ji ba gani. Da ke ƙarfin ba ɗaya ba ne, Zaidu ya ƙoƙarin fisge dorina domin ya samu ya taimaka wa kanshi, abin ya gagara. Kokuwa suka fara inda ya ce, "Waye ne da zaka zo ka yi mini haka?" Marwan ya dube shi fuska a murtuƙe da ɓacin rai ya ce, "Ko kai ne ubanta baka isa ka zo ka yi mata haka ba, kuma ko kai ne ubanta zan dake ka, balle kuma daga ganinka ba za ka wuce yayanta ba, baƙin azzalumi, baƙin mugu." Da sauri Dr. Marwan ya ɗaga wayan shi take kira 'yan sanda. Minti 2 ba a yi ba suka shigo. Ya nuna musu Zaidu da hannu ya ce a je a rufe shi. Take suka tafke Zaidu suka yi waje da shi. Kusa da gadon nan ya isa kujeran da ke wurin suka Nurse ɗin nan ya iso daidai fuskanta inda yake ƙare mata kallo, ce sa an yi sa'a jinin ya tsaya da zuba, but sai an yi mata wani ƙarin jini saboda jininta ya zuba da yawa, sannan kuma dama bai ishe ta ba. Ya dafe kanshi, daga bisani ya miƙe ya je lab. Ko minti 20 ba a yi ba ya dawo da ƙarin jini, ya zauna yana ƙare mata kallo. Yarinya ce da ba za ta wuce 19 ba zuwa 20. Wannan kenan. Mu je kashi na gaba, wadda shi ma da yardan Allah tare suke.